Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake muku maraba lale marhaban da sake kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. A yau da muke samun wani rahotanni da ɗumi su inda jamhuriyar Nijar ta buɗe iyakokinta da ƙasar Najeriya. To wannan kenan, mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. To a jiya ne dai 21 ga watan ukun shekarar 2024 gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ta ba da sanarwar buɗe iyakokinta na Najeriya ta bakin ministan cikin gida, wato Janar Tumba, wanda shi ya sanar da wannan sakamako a daren jiyan 21 ga watan ukun shekarar 2024, wanda hukuncin ya fara a 12 daren jiyan, inda ya fara aiki a 12 daren duk dai a cikin sanarwar ta Janar Tumba. Tuni dai dama in ba za ku manta ba mai sauraro, ƙasar Najeriya suka ayyana buɗe bodojinsu tun bayan cirewa jamhuriyar Nijar ɗin takunkumi. Hakan ta jawo al'umma ke ta jira da kuma son su ji me zai je ya zo daga bakin hukumomin jamhuriyar Nijar dangane da buɗe iyakokin da Najeriya ta yi. Sai gashi dai a lokacin dai ba su magantu ba, amma a yanzu haka ta bakin ministan cikin gidan a jiya dai sun ba da sanarwar buɗe iyakokin Najeriya da Nijar, wanda a yanzu haka dai hada-hada ta ka iya ci gaba tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya, wanda al'umma ke ta jira suke ta tsammani, kowa na tofa albarkacin bakinsa, kace na ce da muhawara ta ɓarke akan wannan lamari na jamhuriyar Nijar da Najeriya, inda Najeriya ta buɗe iyakokinta amma jamhuriyar Nijar ɗin bata buɗe ba. To a yanzu dai an yi ta ta ƙare, muhawara ta ƙare, tafka-tafka da kuma gutsiri tsoma da tofa albarkacin baki akan haka dai ya ƙare, sai dai fatan alkhairi tare da fatan wa'annan boda da aka buɗe, ko mu ce iyakoki da aka buɗe tsakanin jamhuriyar Nijar da Najeriya, Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya shiga cikin al'amarin ya kuma tabbatar da alkhairi a wannan buɗe iyakokin. Dama Nijar Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya ce, babu wani kace na ce a tsakani sai a baya-bayan nan. To Allah ya sa ƙarshen ɓarakar ta zo kenan. To bayan haka dai mai sauraro, muna ɗauke da saƙon Sheikh Ibn Hazm As-Salafi, wanda ya tura zazzafan saƙo da kuma muhimmin saƙonsa zuwa ga sojawan jamhuriyar Nijar juyin mulki, tare da wasu magangana dai musamman dai akan abin da ya shafi mulkin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani da ma ɗan uwa mutanen jamhuriyar Nijar. Wannan dai saƙo ne gare ku baki ɗaya. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi. Kafin nan mai sauraro, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Ya kamata wajibi ku tashi a kansu. Ina fata mun gane. Wagga hukuma ta mu ta yanzu wadda Allah ya ɗora mana ta hanyar juyin milki, muna roƙo Allah ya taimake su wurin ije duk wata ɓanna da munkari a doron ƙasa. Mutane su sani fa, hukuma ta yanzu da take mulki fa ba sai sun ba mu cin hanci ba ne za mu musu addu'a ko sun biya mu. Abin da ke dole ne a kanmu yau a ce shugaban ƙasa na yanzu ko bugun mu yake, yana zagin mu, yana cin dukiyar mu, yana zaluntar mu, annabi ya ce mu bi shi biyayya, mu mushi da'a. Ka ji ka bi, annabi ya ce wa in daraba zaharaka wa akhadha malaka. Ka ji biyayya, ka yi da'a, ko da an ci dukiyarka an ƙwace ta ko an dake bayanka, kai dai ka musu da'a, ka musu biyayya. Kaga ashe shugaba da ya sani musulunci gatanci ya musu akan al'ummar da suke biyar su, su yi ƙoƙarin yi ma al'ummar nan gatanci da adalci ta abin da Allah ya hore musu na tafiyar da mulkin wannan al'umma. Ba sai ya ba mu cin hanci ba a yau, dolen mu ne, wajibin mu ne mu mushi da'a da biyayya, ko da ko ya samu mulki ne ta hanyar juyin mulki. Dama juyin mulki ɗaya ne daga cikin hanyoyin da ake samun mulki da su, duk da bai halatta ba, amma in ya faru wajibi ne amma wanda ya juyin mulki biyayya, saboda cikin ƙin mishi biyayya wata ɓanna za ta abku da ta himmuni sama da Mulkin nashi. Ina fatan mun gane. Yin haƙuri da mulkin nashi shi ya fi sama da a ce fito na fito da shi. Dan fito na fito da shi zai sa a yi asarar rayuka, a yi asarar dukiyoyi, kuma a zub da mutunci. Shi yasa Annabi ya ce a mushi biyayya da da'a. Yana gaga shugaba na yanzu, wajibinmu a kan shi ko wajibin da ke kanmu ta ɓangaren shi shine mu mushi da'a, mu mushi biyayya, mutuƙar bai samu mu saba ma Allah ba. Idan ya saba mu, ya ce mu saba ma Allah, to a wannan lokacin babu da'a, babu biyayya. Amma duk abin da ba saban Allah ba ne ba, wajibi ne mu mushi da'a, wajibi ne mu mushi biyayya akai. Dan haka wajibin su ne yadda suke wanga ƙoƙarin na kwatanta adalci da ƙoƙarin sama ma ƙasa gindin zama da sama mata 'yancin kanta, muna roƙon Allah ya taimake su akan haka. Su lura da duk wani maƙiyi na ƙasa, su raba ƙasa da sharrin shi in sun iya, kuma Allah ya taimake su akan yin haka. Ina fatan mun gane, duk wani abin da yake fasadi ne, irin shan giya da ake yi da kuma ƙwaya da muggan ababen sha masu mai da ake shigowa, su yi ƙoƙarin daƙile su, su hana shigowa da su, su kama masu yaɗa wannan abin. Allah taimake su kuma akan yin haka. Haƙƙinsu ne akan al'umma, kuma su yi ƙoƙarin sanya mu al'umma shari'ar da ta dace da su, ita ce shari'ar musulunci. Wannan laïcité kin da aka ce a ba kowa 'yancin yayi bauta da yadda ya ga dama, a cire ta, bata dace da musulmin Nijar ba. Saboda nisban mu a cikin Nijar shine 99%. Mu ne kaso 99 cikin 100 duk musulmi ne. Me ya dace da mu? Shari'ar musulunci. Ita ya kamata da mu. Ina fatan mun gane. Laïcité ba na musulmi ba ne ba. A ce duk mutum abin da ya ga dama ya yi, baka da 'yancin ka hana shi, bai dace da musulunci ba. Baya da alaƙa da musulmi. Kafirci ne, doka ce wadda take so ta ruguza musulunci, ta raba musulmi da musuluncinsu. Allah taimake su wurin jaye wannan mummunar doka. Allah taimake su wurin ture duk wata ɓanna. Kuma ina tuna musu akwai wani abin da Faransa ta baro a doron ƙasa har yau a cikin Nijar nan wanda yake cutar 'yan Nijar.
To wannan kenan. Ilahu Jalla mai duka dai ya ƙara tabbatar da mu akan turba madaidaiciya. Mai sauraro, tun a fari kun ji rahotannin da muka kawo muku akan abin da ya shafi buɗe bodar iyakar Najeriya da jamhuriyar Nijar, wanda Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya ba da sanarwa ta bakin ministan cikin gida na jamhuriyar Nijar, wato Janar Tumba, wanda a daren jiya dai sakamakon ya fita. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya sa wannan buɗe iyakoki su zamo alkhairi ga jamhuriyar Nijar da ma Najeriya. Haka zalika dai a ƙarshe shine kuka saurari saƙon shehin malami Sheikh Ibn Hazm As-Salafi, wanda ya turo saƙo zuwa ga sojojin jamhuriyar Nijar da ma al'ummar jamhuriyar Nijar, wanda sai ke nuni da cewa dole sai an yi wa Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani biyayya. Haka zalika a cikin biyayyar akwai nasarori a cikinta, domin dole ne sai an bi shugaba a addinin musulunci, inda ya kira ga Janar Abdurrahmani Tchiani akan dokoki su zamo na addinin musulunci, duba ga gafatanin ilahirin al'ummar jamhuriyar Nijar kaso 90% al'ummar musulmi ne. To muna fata Allah ya sa wannan kira ya je zuwa ga Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya yi mana gamdakatar, ya zaunar da mu lafiya, ya kuma kawo ƙarshen dukkan fitintunu a ƙasashenmu. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.